Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayin Allah masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan shiri namu na Ka Iya Alƙur'ani ko Kanka Ya Waye. Har kullum dai tambayar da muke fara gabatarwa, ya kai mai saurare ko mai saurare, kin iya Alƙur'ani ko ka iya Alƙur'ani? Eh, ka iya, ita ce amsar, ko a'a, baka iya ba. Idan ka iya, ka ware lokacin karatunsa a duk lokaci, a duk awa 24 ɗinka? Idan kin iya, ke baiwar Allah, kin ware lokacin karanta shi a awa 24? Idan baka iya ba ko idan baki iya ba, ka tanadi amsar da zaka ba wa Allah ko kin tanadi amsar da zaki ba wa Allah a gaban Allah subhanahu wataala? Lalle a cikin Alƙur'ani Allah ya ce wa yunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa. A wani waje Allah yake cewa ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahma. Allah ya ce qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Lalle a cikin Alƙur'ani akwai waraka, akwai kariya da masu tsafi ko sihiri ko maita ko duk wani shiririta da ake yi wajen saɓon Allah. In mai karatun Alƙur'ani ne, to haka za a gan shi a bashi nan gani nan bari, kamar yadda masu magana suke magana. An samu hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, hadisul Abi Mas'ud al-Badri, yake cewa man qara'a bil ayataini min akhir suratul Baqara fi lailatin kafatahu. Duk wanda ya karanta wasu ayoyi a ƙarshen suratul Baqara, Allah madaukakin sarki ya ce wallahi alazim sun ishe shi. Su ne amanar rasul. Wasu malamai suka ce daga lillahi ma fi samawati da amanar rasulu da la yukhallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat. Duk wanda ya karanta wannan da dare, wallahi ba tsafin mai tsafi da zai tasiri a kansa. Lalle Qur'ani babban kundi, Allah ka ba mu amfana da abin da yake cikinsa. An samu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayin Allah, ka iya Alƙur'ani ko kin iya Alƙur'ani? Idan ka iya, bawan Allah, ka ware lokacin karanta shi a yininka, ka ware masa wani awa 1 ko minti 30? Ya fi kibiyar Allah, idan kin iya, kin ware lokacin karanta shi ko kima busy ya mukewa? Idan baka iya ba ko baki iya ba, kun shirya amsar da za ku ba wa Allah subhanahu wataala a ranar kiyama? An samu hadisi, hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, Annabi ya bashi wata taska ta dukiya ya dinga ajiyewa. To sai Abu Hurairah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, wani yake kawo masa hari, sai ya kama shi sau ɗaya ya nemi afuwa, ya kama shi sau biyu ya nemi afuwa, ya kama shi sau uku ya nemi afuwa. Annabi duk sanda ya ba Annabi labarin kama shi, sai Annabi ya ce zai dawo, in ya tafi ya ce zai dawo. To da ya zo a na uku sai ce yau dai sai na kai ka zuwa ga shugaban halitta. Sai ce ka tsaya, zan faɗa maka wani abun da duk wanda ya riƙe shi, duk wanda ya riƙe shi, to ruwa ta sha. Sai ce to in ka faɗan ko zan yadda. Wato shaiɗanu ba su yi tasiri a kansa ba, tsafi ba zai yi tasiri a kansa ba, kuma zai samu nutsuwar rayuwa mai albarka. Sai ce to faɗa min menene? Sai ce Ayatul Kursi, aya ta 255 a cikin suratul Baqara, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Haka kuma ga Abu da gari ya waye, Abu Hurairah zai ba Annabi labari, Annabi ya ce sadaqaka, ya gaskiya ya faɗa, duk da shi ɗin maƙaryaci ne. To kun ga wannan a cikin Alƙur'ani, duk mai karanta Ayatul Kursi, wallahi azim, hatta samun kuɗinsa wallahi sai ya yi fi yawa a lokacin da bai karanta ba. Bayin Allah, mu dage mu kyautata alaƙar mu da Alƙur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.